Gaskiya ba zan iya.
Ba za ki iya ba? Ni za ki gaya wa ba za ki iya ba? To wallahi sai na yi miki minus 10 marks a exam ɗinki. Yawwa, to ga Yasir nan yana ɗaga hannu. Ina jin ka. Yawwa Yasir, kai za ka tsaya mana a matsayin mai ƙara. Kai kuma Aminu Maude, kai za ka tsaya mana akan lauyan da yake. Ni kuma ni ne alƙali. Yawwa Maryam, ke za ki tsaya mun a matsayin wacce ake ƙara. Za ku iya farawa.
With due respect, Your Worship, I, Barrister Aminu Maude Sagagi, ni ne lauyan wanda zan kare wadda ake tuhuma a gaban wannan kotu. Thank you, Your Worship.
With due respect, Your Worship, ni ne Yasir Shehu wanda nake lauyan gwamnati a wannan case.
Your Worship, a dalilin lauya mai kara ya kasa gabatar da manya-manyan hujjoji a gaban wannan kotu mai adalci, nake so kotu ta release din wanda ake tuhuma a gaban wannan kotu, ta ba da belin ta pursuant to section 36 sub 5 in 1999 Constitution, wanda yake cewa dukkanin wanda ake cajin sa with criminal offense zai kasance a gaban kotu, za a ɗauke shi a matsayin wanda ba shi ya aikata wannan laifin ba har sai an kawo ƙwararan hujjoji gaban kotu, kotu ta yi mai hukunci, sannan za a kalle shi a matsayin wanda ya aikata wannan laifin da ake tuhumarsa. Don haka, ya mai gane shari'a, ina so kotu ta duba wannan section da na faɗa na cikin 1999 Constitution da ta yi hukunci ga wannan. Sannan ya mai girma mai shari'a, idan muka koma Criminal Procedure Act section 300, section 341 yana magana akan cewa dukkanin wanda ake tuhuma a gaban kotu za a iya ba da shi beli. Don haka wanda wannan paragraph din na section, muna da paragraph A da yake magana akan cewa, ya mai girma mai shari'a, A da B da C, ina mai neman kamun kafa da wa'annan paragraphs din wanda nake so su ma wannan kotu ta duba su ta ba da belin wanda ake tuhuma. Version 2 paragraph A: if this honorable court release the accused person bail, the accused person should not jump bail. Ya mai girma mai shari'a, har ila yau kuma idan ka bani belin wanda ake tuhuma, accused person should not interfere during police officer investigation. Wadda nake karewa ba za ta ba 'yan sanda matsala during police officer investigation ba. Sannan ya mai girma mai shari'a, the accused person should not commit this offense. Thank you, Your Worship. Ina fata wannan kotu mai adalci za ta duba waɗannan hujjoji da na kawo gaban wannan kotu da ta ba da belin wadda nake karewa.
Objection, my lord.
Yawwa Yasir, ka ji hujjojin da Aminu Maude yake tuhuma. Ko kana da damar da za a bashi beli?
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai albarka da alfarma da kada ta ba da belin wadda ake ƙara, saboda in aka ba da belinta yanzu ba a ma san inda za a neme ta ba. So bai kamata a ba da belinta ba saboda ba ta da wani cikakken adireshi da ko nambar waya da wanda zai yi belinta takamamme, ba ta da wanda zai yi belinta. Yanzu aka sake ta, a hannun wa aka sake ta, kuma yaya za a samu ta?
Sakamakon hujjoji da kowane ɓangare ya kawo a gabanta. To wannan kotun ta yarda da hujjar Yasir Shehu. Don haka a ci gaba da tsare wacce ake tuhuma har zuwa ƙarshen wannan shari'a.
Na jinjina muku. Kun burge ni. Irin wannan practical haka kamar gaske.
Sadiya kenan. Ai babu wanda ya kamata a jinjina wa sai Yasir, domin Yasir shi ne ya bani ƙwarin gwiwa na ringa suburbuɗo section ba ƙaƙƙautawa.
A'a, Wala Aminu, ai duk wannan inda magana jinjinawa ne, ai kai kamata a jinjinawa, saboda kai ne injin da ka juya tafiyan nan gaba ɗaya.
To ai ko Yasir, in dai haka ne, babu wanda ya kamata a jinjinawa sai Maryam, domin Maryam ita wayannan kyawawan idanuwan nata ne suka bani ƙwarin gwiwa na ringa zubo section ba ƙaƙƙautawa.
Kaga, ba na son irin wannan zolaya, ka fara irin zolaya.
Kai! Me kake gadara da shi da har za a tashe ni in yi abu? In ki tashi in yi, sannan kai ka tashi ka je kai.
Kika kasa yi ko kika yi?
Faɗa mata dai.
Kun ga, ku dakata. Ba da ku nake magana ba. Ina magana ne da ɗan mai gadin gidanmu, kun gane?
Hasina ƙawata, ƙyale shi.
Kin san ɗan ƙauye in ya shigo birni ya fi kowa rawar kai. Ya ga 'yan mata tsula-tsula. Sai a su ki bar shi kawai.
Ka san me nake so da kai? Ka tana duk hujjojin da zaka kare kanka a gaban muni. Don wallahi sai na ɗauki mataki a kanka.
Yawwa. Eh. A ɗauki kanta biyu. Tattasai ɗanye kanta ɗaya. Da kuma busasshe kanta ɗaya, sai a je a kai masa. Ba haka na ce ba. Ka ɗauki tattasai wancan ɗanye kanta biyu, wancan kuma ka haɗa da tumatiri busasshe kanta ɗaya. A je a kai kasuwar Rimin. Yawa. Yawa, madalla, okay so. Hajiya Sina. Kin san harka da babban ɗan kasuwa sai haƙuri. Business ɗin namu kenan.
Gaskiya ne. Me ya faru ne kake ta kira na a waya kana damuna, me yake faru?
Ah.
Okay, na gane. An aiko ka gurina ne ko? Shikenan, na gane me kake nufi. Kana neman aiki a kamfanin babana. Kana so in shige maka gaba ko?
Ah, ba wanda ya aiko ni. Zuciyata ce ta aiko ni. Tun ranar da na ga kin wuce ta titin 'yan kaba, ni kuma na je gurin Alhaji Muhammadu, na kai masa tattasai, zan karɓo balas ɗina, sai kika tafi da zuciyata.
Dakata malam, dakata dakata. Ka kalle ka. Ka kalli mace kamata? Ka zo ka ce kana so na? Me kake da shi? Me ka tara?
Ke Hasina, ni da ke gani babban ɗan kasuwa ne. Ɗanyen tattasai, busasshen tumatiri, kanumfari, masoro, citta. Billahi lazi dunai ki kashi. Ni ne nake kawo shi cikin Kano.
Na gane.
Eh.
Na gane. Na gane, na gane. Kana ji na? Bari in maka last warning. Wannan shine last and first da zaka ƙara zuwa ƙofar gidanmu ne mana. Ko ka shigo cikin gidanmu kana sallama da ni. Ka kalle ka, kalli kayan da ke jikinka, kalli takalmin roban da yake kafanka. Billahi lazi idan na ƙara ganin ka ka zo nema na, sai na san an maka abin da baka taɓa tunani ba. Na gaya maka.
Ki bi ni hankali, wallahi ki bi ni hankali. Ki bi ni hankali.
With her consent, when the man knows that he is not her husband and that her consent is given because she believes that he is another man to whom she is or believe himself to be lawful married. Shine ake magana. Sai ta amince saboda me? Ya zo mata a wata siga, ta ɗauka cewa mijinta ne, kuma shi ya san ba mijinta ba ne. Alhalin idan da ta san mijinta ne ba za ta yadda ba. To zai zo mata irin wannan sigar sai su sex, shi ma raping ne. Sai paragraph E yake cewa with or without her consent when she is under 14 years of age or of sound mind. Sai kasance cewa da ta amince amma yarinya ce karama, tana under 14 years, ma'ana tana under age. To ko da amincewarta idan ka sadu da ita shi ma raping ne. Saboda tana under 14 years.
Guraye, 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 ku ce kuna nan kuna ta boko. Kun bana aji, ni kuma ina ta jiran ku. Wallahi na shigo ina cikin class ɗin ɗazu.
Malam Yasir kenan, bai wani abun gura, ai duk nan babu wani guru kamar kai. Ka sani cewa fa ko da za mu karance littattafan library gaba ɗaya ba za mu kai ka ba.
A wannan zancen naka kai ma ka san irin zuban zance ne irin naku na lauyoyi kake so ka a kai na, you're joking.
Aha, ina.
Wallahi wa sarki ah.
Ni ka ce fa kana so za mu yi wata magana ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To mu je. Ku ɗan ban shi da Allah minti 2, ku yi haƙuri. Bari in ɗan gan shi min 'yan mintuna 2. Sai ai ba ka gane.
Yasir, daman ba wani abu ba ne bai sa na ce ina son ganin ka. Yanayin yadda na kuna rayuwar ku a cikin wannan makarantar kai da kanwarka, abin yana ɗaure min kai. Sai na ga tana taima abubuwa wanda take so, kai kuma ka sa mata ido kana kallon ta. Shi yasa na ce bara na kira ka na ji kai ko menene yasa ba kwa jituwa da wannan kanwar taka.
Aminu, magana tsakanina da Hasina abu ne mai tsayi. Yana buƙatar lokaci da nutsuwa. Yanzu kuma ka ga karatu kuke yi, na taso ka. Insha Allah na ma alƙawari zan gaya maka, amma ba yanzu ba.
Ke, ke. Na kula fa kin kamu da son Yasir. Idon ki ne da fuskar ki ya nuna min.
Abba, kukan me kake yi haka?
Umma, wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, don Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi, sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan jami'a ku ina da sannan. Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce ta ne a nan leƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Ido na idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta aikin jina gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butunniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba kuturu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashiryin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu ba da umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu ba da umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki. Sai ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Salona TV inda za mu ɗauka muku wannan shiri duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Idona idanki.
Idan ki idona na kalla yarinya kyakkyawa.
Wana kama, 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 wana kama,